Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta bayyana shirin kafa rundunar gaggawa mai ƙarfin mutum 260,000 don yaƙi da ta'addanci da tashe-tashen hankula a yankin. Wannan shi ne mafi girman shirin tsaro da ƙungiyar ta yi a kwanakin baya-bayan nan. An bayyana wannan ne a taron manyan hafsoshin sojoji a sashen Afirka da aka gudanar a Abuja, wanda ya tattaro manyan jami'an soja da jakadu da masana harkar tsaro. Kwamishinan ECOWAS na harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro, Abdel Fattah Musa, wanda ya yi wannan sanarwar, ya ce rundunar da za a kafa za ta ƙara ƙarfin runduna ta mutum 50,000 da ke ƙarƙashin tsarin zaman lafiya da tsaro na Tarayyar Afirka sosai. ECOWAS na neman kasafin kuɗi kimanin na dalar Amurka biliyan 2.5 a shekara don ƙaddamar da rundunar, yayin da ministocin tsaro da kuɗi za su gana ranar Juma'a don kammala shirye-shiryen. Hakanan kuma ECOWAS na ƙarfafa tsaron ruwa tare da sabbin cibiyoyin tsaro guda uku da hedkwata ta haɗin gwiwa a Abuja don yaƙi da laifuka kamar fashi da makami da safarar mutane da dai sauransu. Wannan mataki na zuwa ne a lokacin da Afirka ta Yamma ke fama da tashin hankali na masu iƙirarin jihadi da juyin mulkin soja da rashin kwanciyar hankali na siyasa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.